Sa karatunsa a yau, ko za mu fara karatunsa, sunansa Shudurul Zahab fi Ma'rifati Kalamil Arab. Littafi ne wanda yake maudu'insa shine an-nahwu al-arabi, kuma wallafawar babban malami Jamaluddin Abdullahi ibn Yusuf ibn Hisham al-Ansari. Sunan littafin Shudur. Shudur jam'u shadrin, shadr shine qita'a kenan, shine gutsire. Shudur ma'ana kenan qita, qita'un kenan, wasu gutsatsari. Shudur zahab, wasu gutsatsari na gol. Zahab dinare ko zinare ko kace gol kenan. Gutsatsarin zinare fi ma'rifati kalamil arab, a cikin sanin ko kuma ƙoƙarin sanin zancen Larabawa. Wannan ita ma isti'ara ce. Abinda malamai yake nufi, waɗansu kalmomi ya rubuta da wasu ka'idoji masu tsada, gwalagwalai, zinarai, ta fuskar kyawunsu kenan. Amma ma'ana kalmomi masu kamanceceniya da gutsatsarin zinare, a tarwatsa zinare a dake shi, to irin wannan pieces nasa yana kyalli, yana sheƙi, yana kyalkyali haka. To haka su ma wa'annan kalmomi suna kyalli, suna sheƙi tamkar wa'annan gutsatsari na zinare, wanda suka zo su bayyana maka wato ainihin zancen Larabawa. Ba wai zancen za a kawo kai tsaye, a'a, ƙa'idodi ne da kuma dokoki, ƙawanin wa ƙawa'id, wanda za su haska maka hanyar da za ka iya furta zancen Larabawa daidai, ko kuma ka karanta ka fahimta daidai. Shine aikin wannan littafi Shudur. Wasu sukan rubuta littafi ma su kira shi Shazarat. Ga Shazaratu ko Shazaratu Zahab fi Akhbari Man Zahab. Na ina tsammanin Ibn al-Asir ne, na tarihi ne. Shazaratu Zahab fi Akhbari Man Zahab, gutsatsarin zinare a cikin labaran waɗanda suka tafi suka riga mu zuwa gidan gaskiya, shine Shazaratu Zahab fi Akhbari Man Zahab. Kutub ne na rijal. Wannan Jamaluddin wani malami ne Misri, masanin nahawu, wanda ake ce masa an hamin Sibawaihi, wanda ya fi Sibawaihi ma iya nahawu, shine an hamin Sibawaihi, haka ake masa take. Wato ya bayyana, wani malami ya bayyana wato a ƙasar Misra da sanin lugal Arabiya da dokoki da ƙa'idodi na nahawun Larabci, wanda ake ce masa Ibn Hishamin al-Ansari, wanda yake ya mafi nahau, ya mafi Sibawaihi, wanda shine imamun nuhati. To ya fi hatta shekun nuhatin ya fi shi sanin nahawu. Wannan kodawa ce kadai da kuma zigawa, amma dai tabbas wato ala kulli hal wannan malamin makura ce, ya kai kusan Sidratul Muntaha a zamaninsa a ɓangaren abin da ya shafi nahawu. A dai lokacinsa babu wani masanin nahawu da ya bayyana kamar sa, ta hanyar rubuce-rubucensa, ta hanyar wato ainihin abubuwan da aka nakalto daga gare shi, da kuma matsalolin da yake ya riga ya yi ta halilinsu, wanda babu wanda ya iya masa gyara ko kuma iya mayar da abin da yake ya fahimta a kai ta fuskar Larabci. Allah ya masa rahama. Yana da littattafai irin wa'annan ƙanana masu kyau. Daga ciki akwai Qatarun Nada, Qatarun Nada ko kuma Sharhu Qatarin Nada wa Ballus Sada. Asalin sa Qatarun Nada din ne wa Ballus Sada, sai kuma ya dawo yayi masa sharhi, sunansa me? Sharhu Qatrin Nada wa Ballus Sada. Shi ma ƙarami ne, bai fa hakan ba. Sannan kuma ya zo yi wannan Shudurul Zahab, to kuma ya zo yi mai sharhi. Kaga shi wannan shine sharhin nasa, shine Sharhu Shudurul Zahab. Yanzu wannan fa shine sharhin wannan. Wannan shine malamin ne shi wanda ya wannan, shi wannan sharhi. Sai dai kuɗin Dr. Muhammad Muhyiddin Abdulhamid a ƙasa ya ɗan yi ta'alikan wasu abubuwa, kamar yadda shi ma a wancan Sharafu Qatarin da Daɗin wa Ballin Sada shi ma ya yi mai ya masa wannan aiki a ɗan shi nan shekara 17 kenan da siyansa. Sharhu wato Shudur Zahab fi Ma'rifati Kalam al-Arab littafi ne mai matakar fa'ida, kuma haddace shi ake yi wannan sosai da gaske, domin yana taimakawa ɗaliban Larabci wajen sanin doka da kuma ƙa'idodi. Kamar wancan littafi da makaranta Musulul Hadith, dan ana buƙatar kowane fanni a ce akwai littafin da ka haddace. Alal aƙalli yanzu masallacin nan yanzu muka samu labarin yanzu sanarwa ga wani littafi a ce nukuba ta bata, kaga sai mu za a iya fitar da wa'insu daga cikin ɗaliban nan a ce su dawo da nukuba. An gane ko? A samu a ce kuma ba kwafi ba, ba kwafi kwafi ba komai, za a baka takarda a ce dawo da Nukhbatul Fikr ta Ibnu Hajar.
An rasa ta yanzu kaf a cikin maktaba na ilimi na duniya. Akwai littafan da sun bata, an samu su malamai sun yi. Kuma yadda ake shine, bayan ka haddace littafi, kana samun littafi yanzu misali kamar HDIPS ɗin nan, a ce kana da shi, irin ƙananan littafai tun daga Baiƙuniya, in ka haddace to sai ka ware shafuka 5 za ka rubuta Baiƙuniya bi zahar qalb, ma'ana da ka rubuta ta, to kai mata rubutun da zaka yi cewa kamar a kaddara yanzu ba Baiƙuniya a duniya gabaki ɗaya sai wannan nuskar da ka da ita. Haka ake son kai mata. To duk littafin da kake haddacewa haka ake so ka dinga yi mishi. A ɓangaren usulul fiqh ka samu littafi ka haddace, a ɓangaren musulul hadith, ɓangaren nahwu, ɓangaren balaga, sarf, kaza kaza da shauransu. To sai ka dinga mai tafarru'i wanda ya zama maka asul. Allah ka taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alkalimatu wa aqsamuha, kalma da rabe-rabanta. Duba da cewa duk wanda yake so ya koyi yare dole zai fara farowa ne daga mai mafi ƙarancin wato gini a cikin wannan yare. Mafi yawa mutane in za su yi magana suna fara faɗar guntun zance, sannan mai tsayi, sannan cikakke. To mafi ƙarancin abin da ake fara faɗa a kowane yare shine kalma. Kalma kisa in za a yi magana a nahawu, farkon abin da za a fara tattauna a kansa shine mai kalma, sannan sai a dawo a koma mai kalam, ko a ce jumla ko wani abu makamancin wannan. To sukan raba ta a ce ma alkalima, a ce kuma mai alkalim, sannan a ce alƙaul, sannan a kawo alkalam, a kawo aljumla. Duk da dai wa'annan sashen suna shiga cikin sashi. Alkalima shine duk abin da yake ƙwaya ɗaya. Shi kuma alkalim duk da kamar jam'i ne na alkalima, to amma shi ma yana da suna alkalim, ma'ana duk abin da yake yayi sama da nawa? Guda biyu. Duk abin da ya zamto kamar guda uku ana kiransa alkalim. Yanzu kamar ka ce in ja'a zaidun, yanzu a larabci wannan ba kalima sunansa ba, ya sunansa? Alkalim, tunda guda uku ne. Yana iya zama kuma alkalam in ya zama sama da ɗaya kuma amma da fa'ida, kamar ka ce alkalam, wato ainihin al'ilmu mufidun ko al'ilmu nafi, ilimi abu ne mai amfani. Yanzu wannan za mu kira shi alkalima? La, saboda ai ba ƙwaya ɗaya ba ne ba. Za mu kira shi alkalim? Za mu kira shi ba za mu kira shi alkalim ba, saboda me? Bai kai uku ba. Alkalim sai ya kai uku, ya ba da fa'ida ko bai ba da fa'ida ba, shine alkalim. Kaga in ja'a zaidun, in ja'a, in ja'a kalim, duk da bai ba da fa'ida ba. In ka ce kuma in ja'a zaidun ji'tu, misali in ja'a zaidun ji'tu, kalim sunansa, afada aw lam yufid. Ya fara dai daga uku masalan. Za a kira shi da alkalam in ja'a zaidun? La, duk da ya fara daga sama da ɗaya, saboda bai ba da fa'ida ba. Shi daga cikin sharaɗin alkalam an tahsula fi fa'idatun tamma yahsunu sukutu alaiha. Kaga in ja'a zaidun ji'tu, wannan alkalam kuma sunansa me? Aljumla almufida. Amma shi kuma alqaulu fa, alqaulu shi na iya gazgatuwa akan alkalima, alkalam, alkalim, aljumla mufida, duk alqauli ya tattaro su. Shine Ibn Malik yake cewa kalamuna lafzun mufidun kastaqim, sai ce wasu min wa fi'ilin summa harfunil kalim. Kaga alkalim ne faɗa, alkalim abu uku, ismun, fi'il, a ce harfin su haɗu alkalim. Sai ce wahiduhu, sai ce me? Kalimatun. Kaga ta'rifin kalma, duk ism kalma ne, duk fi'il kalma ne, da harf kalma. Shine wahiduhu kalimatun. Sai ce me? Wal qawlu am. Kaga al qawlu amma al kalam wa amma al kalim wa amma al kalima. Kenan kullu kalima qawlun wa kullu kalim qawlun wa kullu kalam qawlun, haka ne. Amma kuma wa hal kullu kalima qawl? La. Wa hal kullu kalam kalima? Kaga la. Sai mun tantance wa'annan. Sai dai amma fa wannan hada fil wato fil nahwi, amma a luga hatta al-kalam din kuma ana kiransa al-kalima. Jumla mufida ana iya kiranta mai alkalima. A nahawu ne in dai zance ya wuce kalma ɗaya ba a kiransa da alkalima, haka ne. Amma al-lugal arabiyya ko a istilahi na shari'a ana kiran da cikakke complete sentence ana kiransa da me? Al-kalam. Allah yana cewa wato bayan faɗin sa qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla, sai ya ce me?
Innaha kalimatun huwa qailuha. Mutumin da ya zo mutuwa bai aiki na kirki ba, sai idan ka roƙa, ya Allah, a dawo min da raina, Allah kai abin da mutu zan kuma zan gyara aiki na. Sai a ce kalla, ko kaɗan, ba damar dawowa. Sai Allah ce innaha kalimatun huwa qailuha. To wata kalma ya faɗa? Cewa fa rabbirji'un, qala rabbirji'un, ya Allah a dawo da ni, la'alli a'malu salihan, tayun aikata aiki na ƙwarai, fi ma taraktu, cikin abin da na bari. Kaga duk wannan abin da ya faɗa sai aka ce me? Innaha kalimatun. Kaga ashe kenan alkalima qad tutlaq ala alkalam bi jumlatihi kenan, amma hadha fi al-lugha. Amma fi an-nahwi alkalima la tutlaq illa ala madha? Ala ma aqalla min kalimatayn, sai abin da ya zama kasa da kalma guda biyu, kamar ism kadai ko fi'il kadai ko kuma me, ko harf. To almuhim, tun da ya zama cewa lalle idan za a koyi larabci, mafi ƙarancin abin da za a fara koya ko za a fara ƙoƙarin sani shine mai alkalima. Sai malam sai ya fara da ita. Kuma alkalima tana da luga guda uku wajen faɗa. Ana cewa alkalma, ana cewa alkilma, kuma ana cewa alkalima. Lafazi uku kenan. Alkalma kama attamra, kuma ana cewa alkilma kama asidra, kuma ana cewa alkalima kama annabiqa, annabiqatu. Haka ne? To yanzu a cikin wa'annan guda uku wanne ya fi fasaha? Alkalima, domin shine lafazin da Qur'ani ya aiki da shi. Kalla innaha kalimatun. Kaga Qur'ani bai ce me ba, kalmatun, kuma bai ce kilmatun ba, amma ya halatta ana faɗa. Hatta Ibnu Malik din ayi amfani da su da guda biyu ko ya ce kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfun lil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am, sai ce me, wa kilmatun biha kalamun qad yu'am. Kaga sai ce kalma wa kilmatun. Shi ma Ibnu Malik ya faɗa, ya nuna cewa kilma zance cikakke ana ce masa kuma kilma. Shine ma'ana wa kilmatun biha kalamun qad yu'am, yu'ammu ne ma'ana yuqsad, ana iya kiran, ana iya nufin zance cikakke, complete sentence, kuma a kira shi da kalima. Kamar yadda muka ji nan, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Gashi la ilaha illallah kalimatu tauhid, la ilaha illallah kalimatu taqwa, la ilaha illallah kalimatu ikhlas. Kaga jumla ce fa, complete sentence, la ilaha illallah, amma kuma ka ce kalimatu tauhid, kamata a ce me? Kalamu tauhid. Haka ne ko? To a ai lugha ake nufi, shi yasa ta'riful kalima, fassara me kalima. Alkalimatu, shi ma malam ya ɗau lafazin da ya fi kyau, alkalimatu, bai ce alkalmatu ba. Qaulun, zance ne, mufradun, tilo, zance ne mufradun wanda ke tilo. Wahiya, ita kalma, ismun, akwai suna, ma'ana nau'o'inta kenan, shine wa aqsamuha, ma'ana wa anwa'uha. Abin da yake nufi da aqsamu wa anwa'uha, domin kowane ɗaya a cikin nan yana ansa sunan kalima. Duk suna kalima ne, wa fi'ilin, da fi'ili, duk fi'ili kalima ne, wa harfin, da harafi, duk harafi kalima ne. Falismu, to menene suna? Menene suna? Mu duba ƙasa. Malam sai ya ce alismu fil istilah, suna a istilahi. Istilahi a nan nawa? Na malaman nahawu kenan. Ma dalla ala ma'nan, duk abin da ya nuni a bisa wata ma'ana, ma'anar fi nafsi, a kan kansa take, amma ghairi muqtarinin bi ahdi al-azminati thalasa, bai haɗu da ɗaya daga lokutan nan da suke mai ba guda uku ba. Wanne ne lokuta guda uku? Almadi ko almudi wal hal wal istiqbal. Ma'ana bai nuni a bisa yanzu abu ya faru ba, ko zai faru nan gaba, ko kuma yana faruwa. Shi suna babu zaman a cikinsa. Kamar yanzu Muhammad, a cikin yanzu sunan nan Muhammad, akwai wani abu da ya nuna cewa ya faru ko yana faruwa ko zai faru? Babu. Shi al-ism la yaqtarinu bi madha? Bi ahad al-azmina al-thalatha. Me isa malam ya kawo mana wannan ta'arifin? Sai ya ce domin a sama malam ya magana akan suna, amma ba ta'arifin sai ya kawo ba. Sai ya ce falismu ma ya qabalu al. Nan ya yi mana ta'arifi ne da mai da misali kurum, ma ya qabal ko da alama. Daga cikin alamomin gane suna shine ma ya qabalu al, duk abin da yake karɓar al, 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 sunansa suna. Al kitab, al masjid, al computer, as sama, al mirwaha, al kitab, duk wannan sunansa al ism, shine ma ya qabalu al. Awin nida'a, ko kuma yake karɓar kira, kamar ya Muhammad, ya Isma'il, ya Ahmad, Ya wato Isa, ya Talib, duk wannan mai kenan? Wato asma. Limadha? Lidukuli harfin nida alaiha. Sai ce awil isnada ilai, ko kuma yake karɓar jingine, ma'ana ake iya jingina masa wani aiki ya jinginu. Misali ka ce alkitab mufidun, littafin mai fa'ida ne, ya zama raba littafi mai ba da fa'ida. Jinginan yayi ko bai ba? Yayi. Sai muka ce kharaja Zaidun, Zaidu ya fita. Yanzu a nan mun jingina Zaidu fita, jingina ta yi ko ba ta yi ba? Amma yanzu muka ce kharaja min, ko kuma kataba ila, kaga mun jingina wa ila mai kenan? Kataba. Yanzu jinginan yayi bai ba? Ko mu ce wato hafiza ya zahabu, muƙaddata fa ya zahabun nan ba suna ba ne, kurin mun jingina mata wato ainihin aiki, hafiza ya zahabu, ko kuma nama shariba misali, kaga mun jingina shariba nama. Kaga sai bayyana gare mu ashe ba a jingina wa fi'ili wani abu jinginan yayi, ba a jingina wa harafi wani abu jinginan yayi. Me ake jingina wa jingine jingina ya inganta? Shine suna. Shine zaka yi cewa Muhammad na'imun, mun jingina masa bacci, Muhammad nama, Muhammad kharij, Muhammad kharaja yakhruj misali, duk jinginan yayi. Shine al-isnad ilai. Duk sanda ka jingina wani abu, kamar ka ce qara'atu, na jingina qira'a zuwa tu ɗin nan, jinginan yayi yayi. Amma ba za ka yi cewa ila tu ba, ko ya zahabu tu misali, ka sa wai ka sa ɗin nan wai qara'atu ce, wai shine ya zahabu tu ila tu, la yumkin, la yasih. Kenan inna ma yasluhu al-isnad ila madha? Ila al-asma'i bas, suna kadai shine al-isnad. Bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizun hasal. Ibn Malik. Duk da wannan ta'arifin shi ma waye yayi shi? Shi malamin ne, Ibn Hisham din ne yayi shi. Sa kasa kaga in bracket ya ce Ibn Hisham. Wa fil lugha, a larabci an ce ism, me ma'anar ism? Kalmar ism kurin a larabci sai ce simatu shay, alamar abu. Me simatu shay? Ai alamatu. Yanzu ka ce ismu hadal kitab jayyid, me nake nufi kenan? Ismu hadal kitab jayyid ma'ana alama, signing kenan. Shine duk kurin ba suna ba, duk alama sunanta mai ism a larabci. Ismu hadal kitab jayyid ma'ana alamar wannan littafin tana da kyau. Ba wai suna nake nufi, kurin alama, signing. Duk da shi ma sunan ai alama ce ga mai shi don ta tantance shi ta kuma ware shi daga cikin mai irinsa. Wal fi'il, sai malam ya gangaro zuwa ga fi'ili, shine kismi na biyu na kalma. Yace imma madin, shi kuma fi'ili ko dai madi. Kafin mu je sai ya ce al fi'il a ƙasa hamish. Fi'ili fil istilah, a istilahin malaman nahwu, ma dalla ala ma'nan fi nafsi, shine duk abin da ya nuni a bisa wata ma'ana a karan kansa, muqtarinin bi ahadi al azminati thalasa, wanda ya haɗu yake yana haɗuwa da ɗaya daga lokutan nan guda uku. Wanne kenan? Madi ko mudari ko kuma mustaqbal. Wa fil lugha, a larabcin an ce fi'ili mai ake nufi? Nafsul hadas, shine haƙiƙanin faruwa. Duk wata faruwa kurin fi'ili faruwa, sawa'un yanzu abin ya faru ko kuma ya riga da ya faru ko zai faru ne, duk wani faruwa abu sunansa mai kenan? Fi'il kenan, hadasi. Alladhi yudithu al-fa'il, hadasin da fa'ili yake farar da shi, min qiyamin, kamar misalin tsayawa, au qu'udin ko zama, au nahwihi ma ko kuma makamancin su. Ina alamarsa? Sai mala ya ce wal fi'lu imma madin, shi fi'ili ko dai fi'ili ya zama madi ne. Wanne ne madi? Wanda ya shuɗe. Sai ya ce wa huwa ma yaqbalu ta at-ta'anis, shi kuma fi'ili madi shine fi'ilin da ya karɓi ta'ut ta'anisi as-sakina. Nan gurin malam ya kare mana ta'arifi da alama, bai mana ta'arifi da haƙiƙaninsa ba. Al-fi'il al-madi ana cewa huwa kullu fi'lin dalla ala hudusi amalin fi zaman al-madi ko kuma fi zaman qabla zamanin takallum. Tun kafin ka ce ya fita, sai da ya fita ai sannan zaka ba da labari. Haka ne ko? Yanzu mutum bai fita ba zaka ce ya fita ba. Shi yasa qabla zamanin takallum, kafin ka faɗi labarin, ka yi maganar abin aikin ya faru, shine fi'ili madi. To babu laifi kowanne malam ya ambata mana akai, ana iya yi, ana iya ta'arifi da misali. Kamar a ce ma menene fi'ili mudari'i? Ka ce fi'ili mudari'i shine fi'ilin da a farkonsa akwai alhamza ko nunun ko ya'un ko ta'un. Yanzu nan ai neman ta'arifi, amma ne ta'arifinsa ne da fassararsa ko ne ta'arifi da alamarsa?
Da alamarsa yayi ana yi. Akwai wanda ma suna yin ta'arifi da misali. Menene fi'ili madi? Fi'ili madi shine misalin zahaba. Yayi a wajen malamai shi ma wannan gwaninta ce, sunansa at-ta'rif bi madha? Bit tamsil. Ta'arifi da me? Da ba da misali. Kamar yadda wato ainihin Hariri yake cewa walaysa fil af'ali fi'ilun yu'rabu siwahu, sai ce me? Wat tamsilu fihi yu'ribu. Kaga ko yadribu. Kaga fi'ili mudari'i duk cikin fi'ilai ba fi'ilin da ake wal irabi sai shi. Misalin sa shine sai ce kamar yadribu, wa tamsilu fihi yadribu. Kaga ai bai ce a shine fi'ilin da yake faruwa ka sai kurin ya ba da misalin da yadribu. Ana kenan ana iya at-ta'rifu bi dhikr al-alama aw al-alamat lil kalima, wa ana iya yin kuma ta'arifi mai kenan bit tamsil, da yin misali game da shi abin da ake so a yi ta'arifi a kansa. Sannan kuma ana iya yin ta'arifi ta hanyar mai fassara haƙiƙar abin da shi wannan kalma ta ƙunsa. Da ba mun fahimta. To a nan da ya ce fi'ili madi shine wanda yake da ta'ut ta'anis sakina, ka qamat wa qa'adat. Nan gurin yayi tamsili, yayi ta'arifi da menene? Da alama. Tayyib, kamar zahabat, qamat, raja'at, fahimat, katabat. Wa minhu, daga cikin misalan fi'ili madi ni'ima. Me yasa malam ya ce wa minhu? Idan ka ji an kawo misalai sai aka ce wa minhu, to shi alama wannan misalin na gaba akwai wata magana a kansa. Ba da haka ba kurin aida sai ya aukar da shi cikin kaqamat wa qa'adat wa ni'ima, haka ne ko? A'a, abin da isa shi wannan ni'ima wa bi'isan suna cikin wa'ansu rukuni na fi'ilai na madi da ake ce musu fi'ilai jamidai. Af'al ne la ya'ti minha mudari'un wala amrun. Madi madi ne ko da yaushe, mudari'i baya zuwa kuma sannan amru baya zuwa daga gare su da'iman, suna nan a matsayin su na ni'ima, bi'isa ko da yaushe, wa asa wa laisa. Ni'ima fi'ili madi ne, bi'isa madi ne. Ni'ima shine ana ce masa madalla kenan, abu yayi kyau. Bi'isa tir, yayi muni. Asa ƙauna ce, ana ƙaunar asa, at-taraji ne, fi'il taraji za mu karanta gaba. Asa an yakuna khairan, kamar an yi wani abu suka ce asa an yakuna khairan, ina sa rai hakan ya zama alkhairi ne, ma'ana arju kenan. Ita asa tana fatan me kenan? Arju ko rajautu, tunda fi'ili madi take wakilta. Wa laisa, sai laisa ta kuma tana korewa ne. Laisa, laisa al'amru kama za'amta masalan. Aw amrun, fi'ili ko kuma ya zama umarni ne. Wa huwa ma dalla ala talab, shi kuma fi'ili amri shine abin da ya nuni a bisa nema. Kun ga nan yayi ta'arifin sa da misal la, yayi ta'arifin sa da alama la, yayi ta'arifin sa da me kenan? Da ambatar haƙiƙanin fassararsa. Sai ya ce wa huwa ma dalla ala talab, shine abin da ya nuni a bisa nema, ma'a qabuli ya'il mukhataba, tare da karɓar yaɗin abokiyar magana. Kaga a nan gurin wannan kurin ya cika wa haƙƙinsa ta fuskar wato ainihin ta'arifi, amma wancan sai ya salo, yayi tanwi'i, yayi talwini kuma wala alai. Ka qumi, kamar qumi, wannan misalin salih lil amr. Saboda me? Domin yayi nuni a bisa nema. Yanzu nan ya tulubu al-mutakallim min al-mukhataba an taquma, an tuhditha fi'l madha? Al-qiyam. Tayyib, kuma sannan wa qatarna bil fi'l madha? Al-ya, ya al-mukhataba. Qumi, unzur ila al-kalima, qumi ma qabul ya al-mukhataba. Wa minhu, sai ma da ya ce daga cikin fi'ili amri hati. Kaga wannan wa minhu da ya faɗa, me isa kurin bai haɗe ba? Saboda shi ma wannan akwai wani abu kai. Hati, kawo, shine ma'ana hati, da hati da iti. Hati thalathata amsila, kawo misalai guda biyar. Ta'ala, ta'ala zo. In mace ce ta'alai, ba ta'ali ba, kuskure ne am suke faɗa, awam suke faɗa a ce wai ta'ali, ta'alai ake faɗa da yawa. Ta'alaina, ta'alaina ɗaya, ta'alai ba ta'ali ba, ta'al, ta'alai mace guda ɗaya. Ta'ala laya, ta'ala ya, ta'alau, kul ta'alau maza da yawa ne. Ka taho. Au mudari', ko kuma fi'ilin ya zama mudari'i ne, sai ya ce wa huwa ma yaqbalu lam. Kaga shi ma ya ƙara sake dawowa ne al'adarsa ta farko, ka'adati fi ta'rif. Yace shine wanda yake karɓar lam, kalam yaqum. Duk fi'ilin da yake karɓar lam to ya zama mai kenan, ya zama fi'ili mudari'i. Me isa bai ce shine fi'ilin da yake farawa kurin da alhamza ba?
Dan ana samun fi'ili madi ko mai alhamza a farkonsa, kamar akala, akaza. Kuma in ka ce nunun, ana iya samun wanda ya fara da nunun, kamar me? Kamar nama, nadima, haka ne? In ka ce mai ya, ana iya samun mai fara da ya, kamar me? Kamar yani'a, ya bisa. Idan ka ce ta, ana samun mai fara da ta, kamar me? Ta isa, ta iba. Shi yasa to ba haka ake mata arifi ba, wanda ka ce shine fi'ilin da me yake farawa ko kuma lam take shiga cikinsa, amma da sharaɗin fa dole sai ya fara kuma da wayancan ɗin, ba wai iya wayannan ɗin ba, ba iya lam lam da kuma me da ɗaya daga cikin harafan mudara'a guda hudun nan. Waftitahuhu, sai ce farawarsa tana wajaba bi harfin min na'aitu, daga harafan na'aitu, kaga annun wal hamza wal ya wat ta, madmumin. Wannan wa'annan harafai ko kuma wannan harafi na harafan na'aitu ana musu damma in kana al madi rubaiyan. Idan madin ruba'i ne, to harafin mudara'ar zai zama mai kenan? Ruba'i ne. Yanzu idan akhraja ne, akhraja a mudari sai mu ce mai kenan? Yukhriju. Idan wato ainihin kamar daharaja ne a mudari sai mu ce mai kenan? Yudahariju, saboda madin ruba'i ne. Saboda mudari in mun dare shi ruba'i, to harafin mudara zai zama mai kenan? Madmumi ne. Sai ce ka kamar misalin udahariju, udahariju, kaga daga menene? Daga daharaja, ina lailaya, udaharijul qura masalan. Wa ujibu, ujibu, kaga daga ina? Ajaba. Kaga ajaba ruba'i ne a madin, saka mudari zai zama mai kenan? Madmumu harfin mudara'a, zai zama madmuma harfin mudara'a, ajaba yujibu, daharaja yudahariju. Amma duk abin da ba wannan ba, in dai ba mai ruba'i ba ne a madinsa, to da mai khumasi da sama da haka duk me zai zama mai kenan? Maftuha harfin mudara'a. Yanzu kamar istakhraja, kaga ai ya ma wuce guda huɗu ko? Dan kaka tamanin ai adadi ne. To ga istakhraja, amma mudari sai a ce me? Yastakhriju, ba za a ce yu ba. Sharadin kurin a madin ya zama mai kenan? Harfansa guda huɗu ne. Amma in suka zama biyar ne ma a madin ko shida ne ma, wannan la dai yawwa maftuha za ta kasance. Wahaya fi siwa tuktata shine sai ce wa maftuhin, za a yi masa fataha fi ghairihi, a cikin wani ruba'i. Wani ruba'i ya kama khumasi, sudasi, har sulasi ma ya shiga. Ka sai ya fara da sulasin, ka adribu, kaga madinsa menene? Daraba. A mudari sai mace mai yadribu. Wa astakhriju, shi kuma a madinsa menene? Istakhraja. A mudari sai a ce istakhriju. Wal harfu, sai malam ya ce harafi fa, mu duba kasa, sai ya ce al harfu fil istilah, harafi a fassarar malamai, ma dalla ala ma'anan, shine duk abin da ya nuni a bisa wata ma'ana, fi ghairihi, a waninsa. Wato shi bai da ma'ana a karan kansa, ba zai ba da ma'ana cikakkiya ba. In kana so ya ba da ma'ana, sai ka sa shi a cikin wani abu. Wa fil lugha, a yaren larabci an ce harf, ya ce ɗarafu shay, gefen kowane abu. Ka harfil jabal, kamar gefen yanzu littafin nan, yanzu nan sunansa harf, harful kitab, duk gefen abu tsininsa. Yanzu kamar wannan wato ainihin lasfikar zai zama cewa menene harafinta ne? Harf mukabbir saut, harf mukabbir saut, harful kitab, harf aljawal, duk abin da ke farkonsa tsininsa sunansa alharf, tarfu shay. Ibn Hisham. To wal harfu ma ada zalik, harafi shine duk abin da ba haka, ma ada zalik ma'ana ma ada jawaza kenan, shine ada, ma ada zalik, ma jawaza zalik, ma'ana duk abin da ba ta'arifinsa na mudari'i ba, ba ta'arifinsa, afwan, ba ta'arifinsa na suna ba, ba ta'arifinsa na fi'ili ba, to ya zama mai kenan? Harf. Duk abin da ka sa masa alamar suna bai ansa ba, alamar fi'ili bai karɓa ba, ya zama harafi. Shine wal harfu ma laysat lahu alama. Qis ala qawli takun allama, mithaluhu hatta wala wa thumma wa hal wa bal wa law wa lamma. Sai ce ka hal, kama hal wa fi da fi wa lam da kuma lam. Wal kalam, sai ma ya ɗauko mana nukuta kenan. Mun ji al kalima, mun ji aqsamunta, duk da mun kawo, mun ƙoƙarin kawo ragowar mulhaqat da alkalima, su ne alkalim da alqaul da kuma aljumla. To sai kuma malam ya ce alkalam, wayannan suna hammu shay.
Ahammu shay, dan baka san alkalim ba da wannan aljumla da sauƙi, wannan sune ahammu shay, alkalima da kuma alkalam. Sai ce wal kalam qawlun mufidun, mai fa'ida, maqsudun, wadda take an faɗe ta da nufi. Haka kenan za a fitar da maganar mutumin da yake kamar mahaukaci, mai bacci, ko kuma wanda yake a bige a cikin maye faɗin magana, duk wa'annan ba a ɗauka su magana su kalam ne, saboda me? Sun faɗa bila qasdin, ba tare da nufi ba. Shine qaulun mufidun maqsudun wa huwa khabarun. Sannan shi alkalam ko dai zama labari ne, haka ne ko? Kamar ka ce alkitabu mufid, littafin mai fa'ida ne, wannan khabar ne, statement ne. Wa talab kuma yana zama nema. Nema shine ya zama mai kenan, wato kamar command kenan, ko kake ba da umarni, insha'i kenan. Wa talab nema, wa insha daidai da talab da kuma insha duk shine, amma dai wasu malaman suka raba su gida uku, wasu kuma su haɗe khabarun wa insha. Wannan kuma takasimi ne ma na malaman balaga suke yin sa, labari da kuma nema. Nema kamar ka ce mai izhab ko la tazhab ko hal tazhab, hal tafham, laitaka tafham, laitaka taktub, duk wannan sunansa at-talab ko kuma al-insha. Babul i'rab. Mala ya ce babul i'rabi. Al-i'rab, abin da ake nufi da al-i'rabi wato shine wato bayyanarwa ko kuma jujjuyawa. Amma a asalin gundarin kalmar abin da ake nufi da al-i'rab shine bayyanawa, bayyana wani athar daga cikin athar wato na kalma. Kalmar ta ɗauko daga a'raba yu'ribu i'raban, shine ya bayyana ko yana bayyanawa. I'raban shine bayyanarwa. Ana cewa a cikin magana ko a'rib amma fi nafsik, ka bayyana abin da yake cikin ranka. A'rib amma fi damirik, ka bayyana abin da yake cikin zuciyarka. To amma shi nan mala yana nufin li'irabi da ma'anarsa ta nahau da wato ba da ma'anarsa ta lugha ba. Ya zo a cikin hadisi yana cewa albikiru tusta'mar, budurwa in za a yi mata aure ana neman wato izininta ko ana neman umarninta. Wa iznuha, izininta shine sumatuha, shirinta. Wal ayyimu, amma ita bazawara sai ce tu'ribu an nafsiha, za ta yi bayani game da kanta. Ma'ana bazawara za ta yi magana da bakinta ta ce tana so ko ba ta so, ta yadda ko ba ta yadda ba. An gane ko? Saboda ita da wayanta da kuma wato ainihin a da hankalinta. Tayyib, sabanin karama ko kuma a ce budurwa ko kuma yarinya, ita wannan shirinta duk da ba laifi don ta yi magana. Ko ne wani ya ce ai yan mata yanzu magana suke yi, to ai ba ai sun yi magana ba wai laifi ba ne ba, an gane ko? Saboda ai daman ba sharadi ba ne shi cewa din an yi gini ne a bisa abin da ke shine kamar aljari bi kasara, abin da ke gudana da yawa, an san da yawa ba sa iya yin magana. To idan ta faɗa ta ce tana so, ba ta laifi ba. Shi ne kika faɗa kika ce ba ki so da bakin ki, ma'ana an gaya mata shine take har kika buɗe baki kika ce ke kika iya magana, ba laifi ba ne dan ta yi magana, ta iya kallamawa ta yi magana. Shine albikir tusta'ma wa idnuha sumatuha wal ayyimu tu'ridu, kaga mahallu shahid, wal ayyimu tu'ribu, kaga lafazin i'rab ne, ay tubayyinu ridaha bi sarihin nutq, tace tana so ko kuma ba ta so. To al-i'rab kenan. To ta'arifin sa shine atharun zahir, wata alama ce bayyananniya, au muqaddar, ko kace wani gurbi ne bayyananne ko abin kaddarawa, yajlibuhu al-amil, da mai aiki yake jawo shi, fi akir lismi, a ƙarshen suna almutamakkini, suna wanda yake mai karɓar li'irabi ba mabani ba kenan, shine almutamakkin almu'rab yake nufi, haka ne. Wal fi'l al mudari, da kuma fi'ili mudari kenan. Anan za mu fahimci li'irabi yana shiga cikin suna ba kowane suna ba, yana shiga cikin fi'ili ba kowane fi'ili ba. Wani fi'ili yake shiga? Mudari'i. Shi yasa da zama karanta wani lafazi a cikin mulha yake cewa laysa fil af'ali fi'lun yu'rabu siwahu wat tamthilu fihi yadribu. Tayyib, to shi ma sunan ba kowane suna yake shiga ba, sai sunan da yake mai al-mu'rab. Akwai ism mabani, domin wal ismu minhu mu'rabun wa mabni, suna akwai mu'rab akwai mabni. Wa anwa'uhu, nau'o'in wato li'irabi shine rafa'un wa nasbun Akwai rufa'a, akwai nasba. Mu gane akwai anwa'ul i'rab, akwai kuma me? Alamatul i'rab. Anwa'ul i'rab sune ar-rafa'u wan nasbu wal jarru wal jazmu. Alamatul i'rab kuma sune kamar a ce me? Ad-damma wal fatha wal kasra was sukun. An gane ko? Sune alamat kenan. To su ma wayannan alamat din sun rabu gida biyu: akwai alamat asliya, akwai alamat far'iyya. العلامة الأصلية للرفع الضمة، والعلامة الأصلية للنصب الفتحة، sannan wa ma yanubu anha. Sannan wal alamatu al-asliya lil jar al-kasra, wal alamatu al-asliya lil jazmi as-sukun, wa yanubu anha alamatun ukhra tuzkar. Na'am. Sai ya ce to kuma wa'annan anwa'un sun rabu gida biyu: akwai mushtaraka, akwai kuma me? Muhtassa. Akwai wanda suke tarayya wajen shiga wani guri, akwai kuma wanda suke keɓantuwa da sashi. Shine wa anwa'u rafa'un wa nasbun, sai ta fismi, bi ma'ana yashtarika ne me kenan? Fi dukhul ala al-ism, suna tarayya wajen shiga suna kenan. Kama yakunu al-ismu marfu'an, fakadhalika yakunu madha? Al-fi'l marfu'an, ay kama yadkhulu ar-rafa'u fi al-ism, kadhalika yadkhulu fi madha? Fi al-fi'l. كزيد يقوم، كذا زيد يقوم، كذا زيد مرفوع وهو اسم، يقوم مرفوع وهو ماذا؟ فعل. كذا اشترك الرفع والنصب في الدخول على الاسم والفعل. طيب، وإن زيدا لن يقوم، حقيقة زيد ba zai tashi ba. وإن زيدا لن يقوم، kaga nan zaidan nasaba ta shiga, lan yaquma nasaba ta shiga. Kaga an samu nasaba ta shiga cikin suna, shine zaidu, ta shiga cikin fi'ili, shine mai yaqum. Kenan an samu ishtiraki tsakanin waɗannan nau'o'i. Wa jarrun fismin, yani jarra tana keɓantuwar shiga a cikin ina? Suna. Sai ya ce mai wa jarrun fismin kayazid. Na'am.
وذاك
Eh, na'am. A kuskure ne. Wa jarrun fismin kabi zaidin, kabi zaidin kashi na duba zuwa asali da sharhin gashi. Eh, kabi zaidin. Eh, wa jarrun ayin ba ka ba to ai misalin be zaidin zai zuwa, amma ba misalin ba, shi mamnu min as-sarf ne ba, ai bai kamata a kashi anan ba gaba ki da. Yana so fa ya kawo mana misalin inda jarra ta shiga kuma ga ta bayyana, ya za a kawo kuma yazida a wurin? Ai fataha sha ta bayyana a wurin, tunda shi mamnu min as-sarf ne. Saboda ka bi zaidin, bi zaidin za a sa ka daban, bi zaidin kuma in bracket za a haɗa su da bawon a haɗe. Kaga zaidun ai suna ne sosai, ya tasarraf tamama tasarruf. Na'am. Sai ce wa jazmun, sai jazma, shi kuma fi fi'ilin, yana shiga cikin fi'ili ne. Sai ce kalam yaqum, kamar lam yaqum, bai tashi ba. Kaga yanzu ina alamar jarru anan, afwan, jazmu anan shine as-sukun alladhi fi akhir al-fi'l. Wal aslu kaunu ar-rafa'i bid-damma, mala yace asali kasancewar rufa a yi ta da me? Da damma. Yanzu malam ya shiga cikin ambatan alamomin anwa. To kuma dama mun faɗa cewa ad-damma hiya al-alama al-asliya lirraf'i wa yanubu anhu alamatun ukhra. Bayan damma din akwai wasu alamomin suna wakilta. Sai yace wan nasbi bil fataha, idan za a yi nasaba asali a yi nasaba da fataha, haka ne? Sai yace wal jarri bil kasra, asali in za a yi jarra alama ta ita ce mai kasra, kamar yadda duk mun ga wannan misalin. Wal jazmi bis sukun, kaga a cikin zaidun yaqumu, wannan rafa'a ce da damma a cikin suna da fi'ili. Zaidan lan yaquma, nasaba ce da fataha a cikin suna da fi'ili. Bi zaidin kasara ce da jarra ce da me? Da kasara. Lam yaqum nan jazma ce da me? Da sukuni. Kanga an yi wa'annan al'anwa guda huɗu, an ambata musu alamomi wa'anda suke mai al'asliya. Sai ce wa kharaja an dhalika al'asl sab'atu abwab, an samu wa'ansu babuka guda bakwai sun fita daga cikin wa'annan nau'o'i. Su ne mai kenan? Alfar'iyya kenan ko? Sai ce ahaduha, zai faɗi gidajen. Gida na farko shine ma la yansarif, gidan kalmomin da ba sa sarrafuwa. Fa innahu yujarru bil fatha, domin duk abin da aka ce ma la yansarif shine ma la yunawwanu wa la yujarru bil kasra. Na'am, kullu ma la yansarif ibara an madha?
Amma la yunawwan, ba a tanwini, sannan kuma wala yujarru bil kasra. Yace nahawu misalin bi afdala minhu. Kuma Ibn Malik ya ce mana wa jurra bil fatahati ma la yansarif ma lam yudaf aw yaku ba'da al radif. Sai ya ce ka bi afdala minhu, kama a ce marartu bi afdala min, na wuce ta kusa da wanda ya fi shi. Bi afdala, yanzu me yasa ban ce bi afdali ba? Saboda afdala ismu tafdil, ismu tafdil kuma in dai ba raba shi akai ba, mamnu'un min as-sarf. Ra'aytum? Illa in udifa. Kaga abin da malai ya ce, sai dai idan an raba shi ne, shine an masa idafa, kama a ce marartu bi afdalikum aw dakhalatuhu al, ko kuma al ta shiga cikin sa, haka ne? Marartu bi afdalikum ko marartu bil afdali, shine lafazin Ibnu Malik. Wa jurra bil fathati ma la yansari ma lam yudaf, haka idafa, aw yaku ba'da al radif, ma'ana me kenan? At-tahalli bil alif wal lam. Wadih? الثاني, sai gida na biyu daga cikin gidaje guda bakwai wanda sun fita da kan wayannan ka'ida. In a babin kun ga al-mamnu min as-sarf afdala, yanzu nan idan ba raba shi ba, bi afdala nan ba ai kasara ce, an kasara take yi ko? Amma me yasa muka ce bi afdala? Nan da mamnu min as-sarf. Yanzu a nan gurin kenan nabatul fataha maza manaba kasra ko nabatul fataha an al-kasra. Yanzu nan sai zanto bi afdala ismun ne mamnu min ismu tafdil majrurun bil fataha niyabatan an al kasra li'annahu ismu tafdil وهو ممنوع من الصرف ما لم يضف أو يكن بعد الرديف، هكذا نقول. Sai gida na biyu, الثاني ما جمع بألف وتاء, abinda aka yi masa jam'u, aka haɗa shi, aka yi masa jam'u da alif da ta, mazidataini, na ƙari, da asalin babu su, akwai sunan amma babu su. To idan aka ƙara su, to wannan suna idan an zo masa li'irabi, musamman yayin nasaba, ba a yi masa nasaba da me? Ba a yi masa nasaba da fataha, sai dai a masa nasaba da kasara. Kaga khilafil ma'ruf, khilafil ma'hud wal mashhur fi haqqihi, domin asali al aslu shine fi nasbi bimadha? Bil fataha, amma wa qad takunu alamatun ukhra lin alamatan lin nasbi, shine fa innahu yunsabu bil kasra ka hindatin, kamar hindat. In ka ce yanzu ra'aitu hindatin, na ga Hindu da yawa, to yanzu ba za a ce ra'aitu hindatan ba, ra'aitu hindatin, sai mu ce hindatin maf'ulun bihi, sai mu ce mai mansubun bimadha? Bil kasra niyabatan an madha? An al fataha, li'annahu jam'ul muannath salim. Shi kuma wa huwa mansubun bimadha? Bil kasra niyabatan an al kasra, bil kasra niyabatan an al fataha, wa huwa amrun muttafaqun alayh. Sai ce nahu khalaqa Allahu samawati. Kaga inda hakikar abin da za a bi, kaga as-samawati ay maf'uli ne. Khalaqa Allahu sai a ce me? As-samawata, domin maf'uli ne, ya zama object. Khalaqa Allahu as-samawata. To amma saboda wato jam'ul mu'annas salim ne, sai a ce khalaqa Allahu samawati. Yanzu sai a ce an yi kasara anan a maimakon me? Fataha, niyabatan anil fataha, li'annahu madha? Jam'u al-mu'annas as-salim. Tayyib. Bi khilafi nahwi, ya ce sabanin nahwu, wato sabanin misalin wa kuntum amwata, wa kuntum amwatan fa ahyakum. Wato ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم الذي جعل لكم وكنتم أمواتا. Nan amwatan shi baya cikin wanda ake wannan i'rabin, shi ne abin da malam yake nufi. Yanzu nan amwatan shi ai ba jam'u mu'annas salim ba ne, ba irin jam'i ne, jam'u taksir ne. Amwat jam'u madha? Mautin. Yawa, amwatan jam'u mautin. Saboda haka ko mayitin din, saboda haka shi ta'arifin sa ko li'irabin sa zai zama li'irabin jam'ul taksir. Shi kuma jam'u taksir yurfa'u bid damma wa yunsabu bil fataha wa yujarru bil kasra. Haka za a yi masa, sai dai ana iya samun wa'insu alamomin sai masa yin ba, amma banda a nan gurin. Wa ra'aitu qudatan, naga al-qudat. Al-qudat sune alƙalai. To shi ma haka za a yi masa, shi baya cikin kawai ce ah to qudat Ai ga ta'un ko qudat, can muslimat, can samawat, shi ma qudat, ai shi ma a qudat baya ciki. Shi ma jam'u menene? Jam'u taksir ne, domin jam'ul qadi ne, jam'ul qadi. Sai ya ce wa ulhiqa bihi ulatu, an riskar da wannan jam'i, wani jam'i kenan? Jam'ul mu'annas salim, an riskar masa da ulatu, shi ma ana masa irin wannan i'rabin. Me yasa ba a ce ulatu yana ciki ba, kurin aka ce wa ulhiqa? Abin da yasa, abin da yake amsa sunan jam'ul mu'annas salim shine abin da ake iya cire ma alif da ta'un ɗin nan ya dawo asali. Yanzu misali kamar samawatu za ta iya koma mai sama'u, haka ne ko? Kamar muslimatu, muslimatun za ta iya koma mai muslimatun. Amma yanzu ita ulatu za a iya cire mata alif da ta'un ta koma ulatu? Ba a faɗa. To duk abin da kullum a tsaye yake, shi kullum in kaga surarsa a surar jam'ul mu'annas salim, to sai dai zanto mai kenan mulhaqun bil jam'il mu'annas salim wa laysa bimadha wa laysa bi jam'il mu'annas salim. Haka ne, saboda shi da'iman yana, da'iman wa abadan yana ta yawo da wannan siffan ne. Kenan ulatu shi ma sai mu ce kenan ra'aitu ulati, haka ne ko? Duk da kalma ta ke raba to wa ulatul ahmali, ra'aitu ulati, ja'at ulatu, nazartu ila ulati. To haka shi ma za a masa mu'amala ta zama mu'annas salim, ba za a ce ulata ba, sai da a ce me? Ulati. A fi mahallin nasbi wal jarri bil kasra, wa fi mahallin rafa'i bi madha? Bil damma. Ja'at ulatu, ulatul ahmali, ra'aitu wa nazartu ila ulatil ahmali. الثالث, sai gida na uku shine zu bi ma'ana sahib. Zu wadda take da ma'anar sahib, ma'aboci. Wato zu, akwai zu din da take ba ma'anarta sahib ba, to zu mai ma'anar sahib ita ake nufi. Wa ma udifa li ghairi ya, da abin da aka raba shi ga wani ya. Zu kamar ka ce zu ilmin kenan, zu jahin ma'abocin alfarma, zu malin. To wa ma udifa li ghairi ya, da duk abin da aka raba shi ba ga ya ba, min abi, yanzu kamar abu, abuhu kenan, ba abi ba. In ka ce abi kaga ila ya kenan. Li ghairi ya kamar ka ce abuhu, abuha, abuhum, abuhunna, abu kaza, to shine li ghairi ya. Kamar abin shine mahaifi, wa akhin dan uwa, wa hamin, hamin siriki, wa hanin, hanin shine al'aura kenan, wa famin baki. Amma famin din sai ce bi gairi mimin, sai an ce da mimin a ce me kenan? Fuhu kenan ko? Amma an ce famuhu, an sa mimin din tana nan, kaga ai shikenan kuma za a mata li'irabi normal li'irabi, famuhu, famahu, famihi. Amma ana so a mata li'irabin wa'annan sunayen sai a cire me kenan? Sai a cire mimin. Shine wal, sai ce wal famu abin wa amin wa kadhaka wahanu wan naqasu fi hadha al-akhir asanu wa fi amin. Shi haitu shi wannan famun din dole sai wannan mimun din tayi mai tayi nisa da shi, ba a sanya masa mimun ai masa li'irabin kuma. Shine Hariri ke cewa wasu tatun tarfa'uha bil wawi fi kulli qawli alimin wa rawi. Sai ce wa haya akuka wa Abu Imrana wa du wa fuka wa hamu Uthmana. Sai ce thumma hanuka sadisul asma'i fahfaz maqali hifza zizzakai. Hanu, duk da ita hannun din an fi son a yi ta da naƙas, kurin a ce haza hanun, ra'aitu hanan, nazartu ila hanin masalan, an fi son a cire mata wannan wawun lugat haka afsah. Shine wan naqasu fi hadha al-akhiri ahsanu, haka Ibnu Malik ya faɗa, wan naqasu fi hadha al-akhiri ahsanu. Sai ce fa inna tu'rabu bil wa, ana musu irabi da wawun, wal alif da alif, wal ya da ya. Kaga ja'a abuhu, ra'aitu abahu, sallamtu ala abihi, an Abi Hurairata, an Abi Hurairata, ko anna Abi Hurairata, ko qala Abu Hurairata. Wal afsah, zance mafi fasaha fil hani akan kalmar hannu an naqsu ta waya. Kaga me kenan? Kai mata mu'amalar me? Ziyadatul, wato ainihin alwawi ko al alif ko kuma alya. Yawwa, wannan shine abin da yafi. Wayannan su ake cewa da su al asma'ul khamsa. Wasu malaman su kira su kuma me?
Al-asma'u as-sitta, wanda al'irabansu sun zo sosai, kuma luga fusaha Qur'ani. Wa'annan in ka cire hannun ɗin nan, shine ai musu mu'amala da me? Da wawun a halin rufa, da alif a halin nasba, da ya a halin jarra. Kaga wa inna rabbaka ladhu maghfiratin, kaga wa inna rabbaka ladhu maghfiratin, an kana za malin wa banin, an kana za malin. Kaga aka ce me? Ba a ce zu ba a halin nasaba saboda kana, an kana za malin. Sannan ce ila zillin zi thalath shu'ab, ila zillin zi, kaga zillin zi, kaga ai zi na'at na me? Na zil. Sai aka ce zi, ba a ce zu ba, a ce ba za. Duk da akwai luga wanda take wato ainihin tsayar da guda ɗaya, misali alif, akwai luga da take zuwa da a alif gabaki ɗaya. Ja'a aba zaidin, aba zaidin, ra'aitu aba zaidin, sallamtu ala aba zaidin. A bisa wannan luga faɗin mawaƙi ya zo inna abaha wa aba abaha qad balaga fil majdi gayataha. Kaga ai kamata a ce an samu me na kasu inna abaha, wanda zamu iya cewa wafa, haka ne ko? To amma kuma me wa aba abaha, nan kamata a ce me wa aba abiha, tunda an samu idafa. Qad balaga fil majdi gayataha, kamata a ce gayataiha. To amma Qur'ani yayi amfani da wannan luga, shi sa aka ce suna da luga guda uku. Akwai lugatul itmam, shine wawun alif nun ɗin nan, shine wanda Qur'ani ya zo da su, wa abuna shaykhun kabir, inna abana lafi dalalin mubin, irji'u ila abikum. Kaga duk wannan luga ce mai kenan, lugatul itmam. Akwai kuma lugatul wato ainihin lugatul naqsi. Lugatul naqsi shine a cire musu wannan wawun din da alif din gabaki ɗaya. Hadha abuhu, ra'aitu abahu, sallamtu ala abihi, a cire wawun, a cire komai. To wannan sai a musu mu'amala na normal suna. Ja'a akuhu, ra'aitu akahu, sallamtu ala akihi. Suna cewa bi abi yiqtada adiyun fil karam wa man yushabi abahu fama zalam. Adiyu yayi kamanceceniya da babansa a wajen kyauta, ai duk wanda ya kamanceceniya da babansa bai yi zalunci ba. Bi abi hiqtada adiyun fil karam wa man yushabih abahu fama zalam. Kaga bi abihi, bai ce bi abihi, bi abihi iqtada adiyun fil karam, sai ya ce wa man yushabi abahu, bai ce me ba abahu ba, wa man yushabi abahu fama zalam, ai fil karam din kenan. To mun faɗi luga nawa? Sai lugatul qasri, ita ce shine a tsaye da sunan da alif haka tsaye, shine ja'a abahu, ra'aitu abahu, sallamtu ala abahu. Wayan sun su ƙoƙarin su fitar da wannan luga a Qur'ani cikin faɗin Allah ta'ala inna hadhani lasahirani. Akwai qira'ar inna hadhani lasahirani, akwai kuma qira'ar in hadhani lasahirani. To amma akwai taujihi mai kyau da malamai suka yi dangane da abin da ya shafi wannan innar, ba ita ce ba inna mai nasaba a cikin ƙira'a wanda ya karanta inna hadhani lasahirani, domin ka'idar shine a bisa salon da Qur'ani ɗauko wa'annan kalmomin su aba da kuma aka, kamata a ce mai inna hazaini lasahirani, amma sai aka ce inna hadhani lasahirani. To a ka'ida ita wannan inna ko an shafe mata wato sunanta, an gane ko akwai dai irabin, ko kuma a'a inna ce mai ma'anar fi'ili, anna ko inna, ko kuma in ce da wani wato lirabin daban da malaman suka ambata. Na'am. Sai malam ya ce arrabe, sai gida na huɗu almusanna, sai musanna, shi ma ya fita daga cikin wancan ka'ida. Wata ka'ida? Arrafa'u bid damma wan nasbu bil fataha wal jarru bil kasra. Ya fita daga wannan gidan. Shi ana masa rafa'u da wani abu, ana masa nasbu da wani abu, ana masa jarru da wani abu. Yace ka zaidan, kama az-zaidan, zaidu biyu, wal hindan, hindi biyu. Fa innahu, domin cewa musanna yurfa'u bil alif, ana masa rufa da alif, bil alifir fa'il musanna wakila, haka Ibnu Malik ya faɗa da alif. Sai ya ce yurfa'u bil alif, ana masa rufa da alif, wa yujarru wa yunsabu bil ya, Ane masa nasba, ane masa jarra da ya, amma wace ya ɗin? Al-maftuhi ma qablaha, abin da yake gabaninta mai fata, al-maksuri ma ba'daha, abin da yake bayanta kuma mai kasara. Abin da yake gabaninta mai fata, abin da ke ƙarshen yake kusa da yake bayanta kuma mai kasara. Ma'ana azzaidani, azzaidaini, kaga dai ni, kaga ma ba me ma ba'daha, me ma qabala liya zaidai, ai dalun ɗin nan ce ko ma qablaha, kaga maftuhun ne. Sannan ko me ma ba'daha, ma qablaha, ma qabla shay'i fa shine abin da kafin ka zo shi ya fara zuwa. Yanzu kafin ya'un ta zo a cikin zaidaini, me ya fara zuwa? Dalun ne. To yanzu dalun ɗin nan maftuhun ne ko maksurun ne? Maftuhun ne. Sannan kuma me ya zo daga ya da ya ta zo, me ya ƙara zuwa bayan ta? Nunun ce. To wannan nunun din maksurun ce ko maftuha ce? Maksur. Shine ma'anar zancen ayi al maftuhu ma qablaha, al maksuru ma ba'daha. Wannan ya faɗa haka ne don ya bambanta tsakanin jam'ul muzakkar salim. In ba haka ba kaga al muslimaini, al muslimina sun bambanta, al muslimaini, al muslimina. Al muhim, musanna ane masa rufa'a da alif, ane masa nasba da jarra da me? Da ya. Kamar ja al muslimani, kaga al muslimani fa'il marfu'un bil alif li'annahu musanna. Ra'aytu al muslimaini, al muslimaini maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al ya li'annahu musanna. Sallamtu ala al muslimaini, al muslimaini ismun majrurun bi ala wa alamatu jarrihi al ya li'annahu al musanna. Shine kuran karatun. Sai ce wa ulhika bihi, an riskan masa da itnani, itnani. Kaga wannan matsala ita ma yanzu mun ƙara fahimtar ta ko? Kaga me yasa bai ce wasnani a cikin misalan? Saboda da ya ce wa ulhika, yana so ya nuna ma ita ulhika bata gama cika sharaɗin musanna ba. Me musanna? Duk abin da baya shi da ɗaya ya zama biyu, to ba sunansa musanna ba. Sai in abu zai iya dawowa ɗaya sannan ya koma biyu, to shine musanna. In kuma ba zai ansa wannan aikin ba, to ya zama mai kenan? Mulhaqun bil musanna lal musanna. Yanzu kaga ithnani, ai ba a cewa isnu sannan ya koma isnani. Amma muslima ne zaka iya cewa me? Muslimun. Muslimata zaka iya cewa me? Muslimatun. Amma muslim, amma ithnani ko isnatani ba zai taɓa yiwa a ce ka ce isnatu ba, isnatun ta koma isnatani, ko isnun ya koma isnani. Wannan la yuqal, mukhalifu lil qa'ida, wadih. Wa thintani, thintani lugha ce a cikin mai isnatani, kamar yadda ake cewa ithnani, za kuma iya cewa mai thintani, isnani kuma za a iya cewa mai sinani, ithnani mutlaqan. Wakila, kila ma an riskar da ita, wakilta da kilta, amma mudafaini, da sharaɗin a raba su, su wa'annan kila da kilta din, ila mudmarin, zuwa damir. Ba a hakan su ba, a raba su zuwa mai zamiri, ka a raba su zuwa ismun zahir. Kamar ka ce kilal kitabaini qara'atu, ko kilar rajulain. Yanzu ka ce ja'a kilar rajulain, ra'aitu kilar rajulain, marartu bi kilar rajulain. Yanzu nan kila ka raba shi zuwa ismun zahir ko ismun damir? Zahir ne. Haka nan ja'at kiltar ɗalibatain, ra'aitu kiltar ɗalib, haka zaka ta faɗa a haka, ba za ka canza ba. Amma yanzu idan ka ce ja'at ɗalibatani kiltahuma, ko kuma ra'aitu ja'at kiltahuma, ra'aitu kiltayhima, sallamtu ala kiltayhima, anan zaka sarrafa su tasarrufi na me? Na musanna, saboda ka raba su zuwa zamir. Amma idan ka raba su zuwa zahiri, za su tsaya ne a bisa sura ɗaya. Da fatan mun fahimta. Ja'a kila ɗalibaini, ra'aitu kila ɗalibaini, kaga bai koma kilai ba. Ja'a kila ɗalibaini, ra'aitu kila ɗalibaini. Ja'at kilta ɗalibataini, ra'aitu kilta ɗalibataini, sallamtu ala kilta ɗalibataini. Saboda a ɗalibataini maza muzhar au mudmar? Muzhar, zahir kenan. Amma da ka ce ja'at kiltahuma, sai ka ce mai ra'aitu kiltayhima, sallamtu ala Kiltayhima, jaa kilahuma, ra'aytu kilayhima, sallamtu ala kilayhima. La'allahu wadih. الخامس, sai gida na biyar, jam'ul muzakkar salim, maza salimi, kazzaidun, kama azzaidun wal muslimun, fa innahu yarfa'u bil wa. Jam'ul muzakkar salim shi ma suna baya zama jam'ul muzakkar salim sai za a iya cire masa wannan wawan da nunun din ya koma ya zama kamar al muslimuna, za a iya cewa me? Al muslim. To duk abin da ba za a yi masa haka ba, to ko ka gan shi a bisa sura ta jam'ul muzakkar salim, ya zama mai kenan? Al mulhaqu bil jam'il muzakkar salim la al jam'i muzakkar salim. Al muzakkar salim shine kullu ma yasluhu bi an yuradda ila madha? Ila al mufrad, ila al wahid, wa yu'khadhu minhu az-ziyada aw tu'khadhu minhu az-ziyada wa tuzal. Amma in dai zama cewa ba za a iya cire wannan ziyada ba, ya zama mulhaqun bi jam'il muzakkar salim la jam'ul muzakkar salim. Wadih? Yanzu misalin kamar alamun la illiyun, illiyun. Yanzu illiyun ba zai zama jam'u muzakkar salim ba, duk da ana masa hukuncin muzakkar salim, sai dai zama mai kenan? Mulhaqun bi jam'il muzakkar salim, domin babu wani abu illiyun kurin. Illiyun wata daraja ce a gidan aljanna. Illiyun, babu illiyun kurin, ba wai illiyun balantana wata nan ma a masa musanna ce illiyan. A illiyun kurin shi illiyun ce, to ana mata mu'amala jam'u muzakkar salim, a ce illiyun ko illiyin, ya halatta. To sai ce fa innahu yurfa'u bil wawi, ana masa rufa da wawun, wa yujarru wa yunsabu, ana masa jarra, ana masa nasba bil ya'il maksuri ma qablaha. Kun ga ala khilafi ma sabaqa lil musanna. Shi wannan al maksuri ma qablaha, al maftuhi ma ba'daha. Sabanin shi kuma muzakkar musanna, kaga muslimaini, al maftuhu ma qablahu, al maksuru ma ba'dahu. Shi kuma jamu ma'anar salim, al maksuru ma qablahu, al maftuhu ma ba'dahu, muslimina, muslimaini. Tayyib. Wa ulhiqa bihi ulu, kaga ulu ita ma mulhaqun bi muzakkar salim, ulu, uli, ulu ilmin, uli ilmin. Wa alamun, haka alamuna ita ma mulhaqun ce. Wa alamuna, alamina. Wa araduna, domin alam, alam din ba ɗaya ba ne ba, duk da ana iya cire wawun din, amma ko ka cire wawun ba ɗaya ba ne ba, baya zama mufrad ƙwaya ɗaya. Ko ka cire wawun ka ce alam, ma'anarsa me kenan dai? Alamunan dai. Kuma ana jamu muzakkar, jamu takasir, ana cewa ma al-awalim, rabbil awalim, kamar daidai ke da rabbil alamin, rabbil awalim, alhamdulillahi rabbil awalim. Wa aradun, aradun, arad, ko da shi ma ka mai da shi mufrad, ai ba ɗaya bace ba ƙasa. Wa sinun, haka ita ma sinun shekara, jam'u ne sina, sana. Wa ishirun, haka ishirun ba a mai da ta mufrad, a ce ishirun, ishirun ba a faɗa, ishirun da'iman. Wa babuha ko wa babuhuma, da babun su 20, 30, 40, 50. Na'am. Wa ahlun, da ahlun, wa illiyun, wa nahawuhu, da makamancin wa'annan, dukan su gabaki ɗaya ana musu mu'amala, mu'amalar jam'ul muzakkar salim. Wannan muhim jiddan, wato mutum ya san shi kuma ɗalibin ilimi ya ta haƙiƙinsa, saboda wato ainihin kaucewa kuskure a wajen li'irabi ko kuma kaucewa furtar rashin daidai a cikin zance. Domin nahawu kamar da suke faɗa, wato innal kalama bila nahawin yuhassinuhu nubuhul kilabi wa aswatu sananiri. Magana da babu nahawu a cikinta, to haushin karnuka da kuma wanwan na mage ko miyau miyau na mage ya fi daɗi, ya fi kyau akan zancen da ake yin sa babu nahawu a cikinsa. Salam lami haka yake kasancewa, banda kusakurai masu tarin yawa. Yake cewa annahu yuslihu min lisanil alkani wal mar'u tukrimuhu idza lam yalhani. Nahawu yana gyara harshen mutumin da yake bakware, sannan mutum kana girmama shi idan yana magana bisa wato gyara harshe. Wa idza talabta min al-ulumi ajallaha fa ajalluha qadran muqimul alsuni.
Idan za ka nemi ilimai, to ka nemi ilimi mafi daraja. Mafi darajar ilimi kuma shine ilimin da yake gyara harshe ko kuma ilimin da yake miƙar da harshe, shine daga cikin ilimin nahawu. Yasa suka cewa an-nahawu aula awwalan an yu'lama idh al-kalamu dunahu lan yufhama. Mai sharhin ko ce mai nazamin wato ainihin Muqaddimatul Ajurumiyya, Yahya Al-Imriti kenan, da ya nazamin Ajurumiyya yake cewa an-nahwu aula awwalan an yu'lama, nahawu shine mafi cancanta a farko a fara koya a ɓangaren lugha kenan. Idil kalamu, domin zance, dunahu ba nahawu, lan yufhama, ba za a fahimta ba. Ka zo ka ce ja'a Zaidan wajalasa Zaidin summa kharaja Zaid, ja'a Zaidan summa kharaja Zaidin, ma'ana ja'a Zaidan summa kharaja Zaidin. Unzur fa Zaidan wa Zaidin, ya yi fataha biyu a nan kuma ya yi kasara guda biyu a nan gurin. Zancen gaba ki duk sai ya lalace, sai ya ɓaci. Wasu sun ce wai shi kansa Imamun Nuhat Sibawaihi kenan, an ce wai sanadiyar rasuwarsa wato wani ne ya zo kwaɓa zance, ya kwaɗa wani irin shirme, ya lalata larabci sosai, shine kansa ya buga, ciwon kai ya kama shi. An ce shine sanadiyar ciwon, wato ciwon ajalinsa. Wannan ne ba sani ko mubalaga ce kullun ta masu nuna yadda ya kai kulawa matuƙa wajen damuwa. Kuma haka ne, duk abin da ka sa damuwa a kansa zai iya zama sanadiyar mutuwarka, domin in dai za a taɓa abin zai iya taɓa ranka, to kuma taɓawa tana yawaituwa za ta taɓa maka zuciyarka. Ba shakka haka zai iya kasancewa. Haka dai ake cewa wani ne ya lalata larabci, shine ya jaza masa ciwon kai mai tsanani, wanda a ƙarshe kuma ya ce gagarin kuna. Allah ya ji kansa. Na'am. Malam ya ce as-sadis, sai na shida. Yawa mun cewa illiyuna wa nahawu da makamancin wato su illiyuna kenan. As-sadis, na shida, ya fa'alani, gida na shida wanda ya fita daga ina? An min al-asma'i ko min al-ashya'i allati kharajat an madha? An al-asli kenan, an al-mashi ma al-asli. Wa inna kullu hadhihi al-ashya' qad kharajat la tatamasha ma al-asli. Yaf'alani wa taf'alani wa yaf'aluna wa taf'aluna wa taf'alin. Wannan yana nufin al-af'alul khamsa kenan. Fa innaha turfa'u bi thubutin nuni, wa'annan ane musu rufa'a da tabbatuwar nunun. Sannan wa tunsabu, ane musu nasba, wa tujzamu, ane musu jazma, bi hazfiha, da shafe ta. Yanzu kenan kamar ya fa'alani, suka ce az-zaidani ya fa'alani, ba iya ya fa'alani ba, ma'ana duk abin da yake kan wannan ma'aunin kenan. Kamar az-zaidani yal'abani, az-zaidani yaqra'ani, yadrusani, yaktubani, haka ne. Sannan a ɓangaren nasba, az-zaidani lai yaqra'a, lai yaf'ala, sai a shafe nunin kenan. Wa hazfu halin nasbi wal jazmi simah kalam takuni litarumi mazlama, in ji Ibn Malik. Sai ka cire wannan nunun din a halin nasba, ka cire nunun a halin jazma. Lai yadhhaba, fa in lam taf'ala, wa in lam taf'alu, wa lan taf'alu. Kaga lan, lam, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, lam, lan, duk kuma an shafe min, an shafe nunun din a ciki. Wa amma nahwu, mala ya ce amma misalin atuhajjuni, sai ce fal mahdhufu, abin da aka shafe a nan nunul wiqaya, nunul wiqaya. Wani zai ce a to ai ka ce wannan in an shafe ta alaman nasba ko alaman jazma, to yanzu amma faɗin Allah ta'ala atuhajjuni, ai nunin guda ɗaya ce. Yanzu kuwa dinga jayayya da ni, yanzu shine kuke yin musu da ni, ai nunin guda ɗaya ce. Wani sai ce to kaga gashi an shafe nunin ɗin ma, domin wannan nunin ɗin ta ƙarshe nunin wiqaya ce, haka ne ko? Ya'ul mutakallim da nunin wiqaya. To ina nunin ta asalin fi'ilin? Sai a ce ma ka fahimci kuskure, asa'ata fil fahm ko asa'atul fahm. Ai nunin da aka shafe ba nunin ɗin asalin fi'ilin aka shafe ba. Wace nunin aka shafe? Nunin wiqaya aka shafe. Kenan asalin zancen nunin biyu ce. Atuhajju nani zai zama Da na ta asalin fi'ilin ko tuhajjuna ne a asalin fi'ilin, da na da ni ce guda biyu, to wace aka shafe? Ba ta fi'ilin aka shafe ba, domin babu da'i da zai sa a shafe ta, ba jazimi a gaban fi'ilin kuma babu mai ba nasibi. Kenan muqtada lazim abin da aka shafe shine mai kenan nunul wiqaya. Yawwa. Na ta biyun aka shafe, domin ta farko ita ce ta fi'ilin, ta biyun ita ce ta mai magana nunul wiqaya. An kira ta nunul wiqaya li'annaha taqi al-fi'l min al-kasr, domin ba da ban an kawo wannan nunun da ake ce mata nunul wiqaya ba, to da fi'ili kasara za a yi masa. Ita kuma kasara ba ta shiga cikin fi'ili sai ɓangaren suna. Yanzu kamar ka ce yadribuna ni, to yanzu an yadribuna ne fi'ilin, to amma sai ka ƙara ni, dan ba da haka an ka ce yadribuni, yadribuni, ko dai ya zama an shafe nunin ta asalin fi'ilin wanda kuma babu dalilin shafe ta, ko kuma ya zama da cewa mai an cire nunin wiqaya, yadribuni kurin fi'ilin kaga an masa mai kenan kasara, kuma babu abin da ya sa masa kasara saboda su fi'ili ne ba suna ba ne ba. Kenan akwai nunul wiqaya, akwai nunun ta asalin fi'il, nan ba a shafe ta ba, an shafe ta nunul wiqaya saboda ita ce ashal shay. A bar ta fi'ilin ko ta asalin kalmar shine yafi zama wato hujja mai ƙarfi akan a ce an shafe ta. Na'am. Wa amma malai ce amma faɗin Allah ta'ala illa ayyafuna, sai dai idan sun yafe. Wannan akan sha'anin matsala ta sadaki kenan. Idan mutum ya saki mace bayan ya ambata mata sadaki, ko fa nisfu ma farattum, haka ne ko? Kafin ta tare to fa nisfu ma farattum, za ku ba su rabin abin da ku farlanta musu, illa ay ya'funa, sai dai idan sun yafe. Suwa? Matan. Aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda ɗaurin auren yake a hannunsa shine waliyinta yake. To kaga nan an ce illa ay ya'funa, yanzu an ɗin nan ba harfu nasibin ba ne ba. To nan ina nunin din da aka ce shafe ta kuma shine alamar nasba. Sai ce to nan nunin a nan gurin falwawu aslun illa ay ya'funa, sai ce falwawu aslun wal fi'l mabniyun, fi'l mabni ne, illa an ya'funa kenan akwai nunin din da aka shafe, akwai nunin din da aka shafe, ita ce ta wato ainihin ta asalin fi'ilin. Ita wannan nunin din ta mata ce, nunin niswa ce wannan. Illa an ya'funa ba ta asalin afa ya afu ba ne ya afuna, a'a ba ita bace ba, an shafe ta matan, an shafe kai ta asalin fi'ilin ya afuna, sai aka kawo ta nunin kuma daban, nunin niswa a gurin. Illa an ya afuna, ba dan haka ba za su da ce mai kenan inda maza ne, illa an ya afu. Kuma kan mu manta matsalar biyu ce, akwai wawul jama'a ai ko? Yanzu da wawul jama'a ce illa an ya'funa maza, ya'funa mata ne. To yanzu tunda mun ce fi'ilin akan mata yake magana, kenan yanzu wannan ya'fu, wannan wawun din ta asalin fi'ilin ce ko kuma wawul jama'a ce? Dan wawul jama'a ce ta asalin, in wawul jama'a ce to fa illa an ya'funa kenan ba mata ne za su yafe ba, haka ne ko? Kuma aya tana magana akan su matan ne, kaga kenan wawun din ba wawul jama'a bace ba, wawun ta asalin shi sa malam ce fal wawu aslun, ma'ana min aslil fi'il, domin asalin fi'ilin ai akwai wawun. Afa ne, afa ya afu, afuwan, haka ne ko? Wa ufuwan, wa afuwan, kaga afu akwai fi'ilin asali, akwai wawun asali a cikin kalmar. Afa ya afu, illa an ya afuna, wannan wawun din ta asalin kalmar ce, sannan wannan nunun din nunun niswa ce. Su daga fi'ilin mabani ne, illa idan mun fi'ili mudari in ya haɗu da nunun niswa ya zama mabani ko bai zama ba? Ya zama. Ibn Malik ina cewa, yake cewa wa kullu fi'ilin a tana mun fi'ilin a cikin mu'arab ɗin da ya faɗa da mabani. Wa kullu amrin wa mudiyin buniya wal asl wa a'rabu mudari'an in adiya min nunin tawkidin mubashirin wa min nuni inathin kaya ru'na manfutin. Kaga fi'ili mudari'i Shi mu'rabi ne, amma da sharaɗin ya zamto ya wofinta daga me? Nunin tawkid, nunin inas. Wa a'rabu mudari'an in ariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inathin. Kaga nunin inas tace nunin niswa. To kaga za a nan gurin fi'ilin ya zama mabni, shi sa malai ce fal wawu aslun, wawun ta asalin kalmar ce, sannan kuma wal fi'lu madha? Mabniyun, fi'ilin mabni ne saboda ya samu haɗuwa da nunin niswa. Bi khilaf, amma sabanin wa an ta'afu, ita kuma wannan wawun din ba irin waccan bace ba. Wa an ta'afu, wannan wawun din ta asulul fi'il ko kuma a'a wawul jama'a ce? Na'am, wawul jama'a ce, saboda ainihin zancen yana komawa zuwa da ya ce illa ay yafuna aw yafu allazi biyadihi uqdatun nikah, sai ya ce mai wa an ta'afu, ku waliyan mata ku yafe, aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da mai jin tsoron Allah, nuna tsoron Allah ku. Kuma wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta falalar da suke tsakaninku, tunda aure ya riga ya shiga ko ya gifta, to ba shakka akwai mutunci ko kuma wato karama tsakanin juna da shauransu. Shine wala tansawul fadla bainakum. Tayyib, shine wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Dan gaskiya ya kamata irin waɗannan abubuwa a kula da su, dan wanda zai iya samun rudu. Can an ce illa an ya'funa, ga an kuma an faɗi naɗin nan, kuma an ce wa an ta'afu, ba a ce mai ba wa an ta'afuna ba, sai ka ce wawu ɗin da take nan ba ita ce ta can ba, haka ne ko? Sannan kuma wannan fi'ilin a can mabani ne, a nan kuma menene? Mu'rabi ne. Waccan nunin din saboda ta nusuwa ce tana sababa fi'ili zama mabani, nan kuma nunin din ba yawwa wawun mata jama'a ce, balantana a ce nunin nisuwa ce. Asabe, sai bigiri na bakwai wanda ya fita daga asali shine alfi'ilul mu'tallu, fi'ili mu'talli, al-mu'tallu al-akhir, fi'ili mai illa ƙarshe. Abinda ake nufi da fi'ili mai illa ƙarshe shine fi'ilin da a ƙarshen sa akwai ɗaya daga cikin harafan illa guda uku, al-alif aw al-waw aw al-ya, kamar yakhsha, kaga alif, yagzu waw, yarmi ya. Kullu hadhihi al-af'al tusamma madha? Af'alan mu'talla. To ya ake musu al-i'rabi? Sai ce fa innahu yujzamu bi hasbihi, alamar jazman su ana musu jazma ne da shafewa. Kaga wannan ai khurujun ne anil asl, idh al asl shine al jazm bi madha? Bis sukun, al jazm bis sukun. Sai ce wa nahau, da misalin innahu, ko kuma misalin innahu man yattaqi, innahu man yattaqi wa yasbir. To kaga man yattaqi da ya ce wannan mu'awwalun, abin yau tawili ne, domin ba haka ba ne asalin zancen. Innahu man yattaqi, man yattaqi, me asalin zancen? Man yattaqi, innahu man yattaqi, sai aka ce man yattaqi, wato wanda ya karanta akwai innahu man yattaqi din, akwai wanda ya karanta innahu man yattaqi ya ja wato ainihin yawon bi isbatil ya. Ai idan ba mai jan ya ba din, ai ba matsala kai, ai matsalarsa ta kuma matsala ɗaya da mai manyar mu kenan, haka ne ko? A gane malam yakan dan cakuɗa a cikin karatun littafin fa. Daga cikin abin da yasa ya fice, yana kulawa da hatta da masail na qira'a, shi yasa wato rubutunsa da littattafansa suka ƙara tsada a wajen ɗaliban ilimi. Ba iya nahawun kai tsaye yake tafiya ba, yana cakuɗawa ga ayoyin Qur'ani da ke ɗaukowa ya tattauna akan wasu mutashabih nasu na li'irabi, ta fuskar li'irabi, hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo su, waƙoƙi na Larabawa ya ɗauko su, wujuhul qira'at ya shigo da su, duk ina irin wannan. To nan sai ya ɗauko mana qira'a wanda ya karanta innahu man yattaqi, innahu man yattaqi, kamar wato ainihin almuta'al, almuta'al, akwai wanda ya karanta me? Almuta'ali, da wanda ya karanta wali kulli qaumin hadi, akwai wanda ya karanta kaga wali kulli qaumin had, wali kulli qaumin hadi, kuma ya karanta haka. Kamar wanda ya karanta wato ainihin fazakkir bil qur'ani man yakhafu wa'idi, ya ƙara, kaga shi ma duk wannan sai ya fi ba da idhash akan wanda ya karanta wato ainihin fazakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. To nan shi ma wanda ya karanta innahu man yattaqi, to wannan tawili ne wanda ya karanta, wanda Qumbul ya karanta wato ainihin wannan kira'a, ana mata tawili ta hanyar wato ainihin Wato shiga wa'yansu abubuwa akan cewa wai man ɗin nan an samu wani harafi da illa ya shiga cikinsa, ko dai man ɗin ta zama mausula ce, wato sai zama innahu man yattaqi, duk wanda yake jin tsoron, kaga ba me kenan, ba sharɗiya bace ba, sai ta zama mausula ce ba sharɗiya ba. Sharɗiya man ita ce mai jazma, man yattaqi, duk wanda ya ji tsoron Allah. Ita kuma wannan in ayar ita ce khulasar gabaki ɗin suratul Yusuf gabaki ɗaya, duka saƙon sura an dunkule shi a cikin innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Kurin shine saƙon kissar, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma yayi haƙuri, to sakamakon shine Allah baya lalata sakamakon masu kyakkyawan aiki ko masu kyautata aiki. Misalin sa kamar shiwa, kamar Annabi Yusuf din shine kissar in ka so karanta, amma kulasa ko natijar sura gabaki ɗaya hizifi 2 ba wani abu, shine innahu man yattaqi wa yasbir fa innahu. To wanda ya karanta innahu man yattaqi din, to yanzu wannan madin sai mu ɗauka mecece kenan, mausula ce ba sharɗiya ba. To yasbir, to sai a ce to kuma me yasa ka ce yasbir? Sai a ce to wa yasbiru, haka ne ko? Tunda an ce yattaqi a mata rufa da isbatil ya, to nan gurin sai a ce innahu man yattaqi wa yasbiru. To me yasa ka ce kuma wa yasbir? Shi kuma wannan aka ce ai saboda an samu tawali harakat, kaga yas yasbiru, to wai yasbiru ga ya suka ce ga ba'un gara ga kuma fa, innahu man yattaqi wa yasbiru. Wai idan aka sa raɗin wa yasbiru za a samu yawwa yas bi bi ru, ga wato alif da zai biyo baya, wai harkokin za su yi yawa. Wai shine sai aka ce a dawo a ce yasbir, innahu man yattaqi wa yasbir, a maimakon a ce wa yasbiru, wai harakat din za su yawa a jere kenan. Ba wai an yi wa ra'un din sukuni ba saboda me? Saboda adafi a bisa yattaqi, a an mata ne saboda wai kada harafai masu wasali su jeru, shi ake kira tawali al-amthal ko a ce tawali ne harakat. Eh, wannan matsala ce da ina tsammanin yan uwa sun santa. To wannan dai in mun tafi a qira'a wanda ya karanta Qunbul kenan, Qunbul ɗaya ne daga cikin marawaita nawa? Eh, Qunbul Ibnu Kathir ba shi ba ne ba. Huwa Makkatu Abdullahi fiya muqamu wa Ibnu Kathir kasir rawa Ahmad al-Bazzi lahu wa Muhammadun ala sanadin wa huwa al-mulaqab Qumbula. Ya kamata ɗaliban Qur'ani a haddace Shaɗibiya, kakka ce kana luga ba ruwanka da qira'a. Wannan duka menene? Wasila ce, ala ce, an gane ko? Dole mu dinga haddace shi, bacci ka haddace shi ko baka san ma'anarsa ba, zai maka akwai ran da an aka sa karatunsa kuma sai karatun ya fassara. Ai ana fara haddace littafi da mun kafin a fahimce shi, musamman waƙa, haka ake mata, ba ruwanka da sai ka san ma'ana. Bisa ƙananan yara da shauran ɗalibai da ake haddace su da yawa littattafai na waƙa duk ban san ma'anar ba, ake haddace da Qur'ani ma, yaro ya haddace Qur'ani bai san fassararsa ba, daga bisani kuma ya zo sanin fassara sai ta yi masa sauƙi. Haka ake wa ilimi, hadisai ne, aqida ce, waƙoƙi, da a haddatar da su, daga bisani ko sai a jiyo da su. Akwai ilimin da yana da alaka da hankali ne, sai shekaru sun kai sannan in an fassara zai iya ganewa, ko an yi bayani zai iya fahimtar sa. To kar ka matsa yaro ka ce ai ba za ka bashi ya haddace ba sai ya iya gane fassara ko ma'anar. La, baka buƙatar kurin ya haddace, ko kuma ka fassara ko bai fahimci ma'anar ba ya riƙe fassara, shi kenan, shi ma karatu ne mai zaman kansa. Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Za mu dakata bisa wannan gwargwado insha Allah, sai mu tashi faslun da yake magana kan alamomi da ake kaddartawa na al-i'rabi insha Allah. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.